Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin babana, kashi na 15. Anti Shafa ta fito daga ɗakin da aka mata masauki. Tana jan hannun Muklis. Muna zaune a cikin falo bayan mun gama cin abinci. Ina gefen Momi a zaune kawai muna hira da ita. Anti ta ce, "Ummi, zo ki raka ni mana." Na kalli Momi kafin in maida kallo na ga Anti. Momi ta ce, "Ni fa ba hana ki zan yi ba, kike wani kallo na. Tashi ku tafi mana." Murmushi ne na tashi na shiga ɗakina. Wandon jeans ne a jikina da shirt, don haka na saka dogon hijabi. Na fito muka wuce gidan su Anti. A Shagari Road suke, ba sa da nisa da inda muke. Don haka muka yi shata har ƙofar gidansu. Gidansu babban gida ne da fat-fat. Mahaifinsu matansa uku, saboda haka gidansu gidan iyali ne sosai. Anti Shafa ita ce autar uwar gidan Hajiya Maryam, wadda ta rasu shekaru 2 da suka wuce. Muna shiga gidan, gidan ya ɗauki sowar murnar zuwanta. Da ƙyar muka samu muka shiga fat ɗin Hajiya Talatu uwar gida a halin da ake ciki. Muka shiga har uwar ɗakanta, inda muka same ta akan gado a hakimce. Cike da girmamawa muka gaida ta. Ta wani amsa da ƙyar kamar wadda aka takura. Da na kalle ta sosai sai na ga kamanninsu da gayen nan na airport. Na taɓe baki a raina na ce, ashe gado yayi. Bai yi minti 10 ba muka tashi muka wuce ɗaya fat ɗin. Ita ɗayar da na ji suna cewa Hajiya Amarya ba laifi tana da fara'a. A nan sashen nata 'yan sane da zuwa suka yi ta shiga da fice. Sai wajen ƙarfe 10 na dare muka yi musu sallama. Na saɓa Muklis da ke shaƙar bacci a kafaɗata. Muna fita waje muka jiyo hon ɗin mota a gefenmu muka juya. Wata 'yar jar mota 'yar ƙarama da ita mai kyau. Anti ta ce mu je, Haris ne zai miƙa mu gida. Sai da na tura baki kafin na bi bayanta. Haka kawai na ji gayen nan bai kwanta min a rai ba. Na buɗe gidan baya na zauna a gefen anti. Haris ya juya ya kalli anti kafin ya kalle ni ya sake kallon ta. Amma da ina fata ba direba za ku maida ni ba ko sis? Anti ta ce min dan Allah tashi ki koma gaba ɗiyata. Ba yanda na iya na fita na koma gaban. Ya tashi motar muka tafi. Babu wanda ya magana a cikinmu har muka iso ƙofar gidanmu. Ya yi fakin muka fita. Anti ta ce masa sai da safe ko? Bai amsa ba sai kallo na da yayi. ‘Yan mata babu godiya ne? Ban san lokacin da na warga masa harara ba, na juya na wuce abina. Na kula he is very arrogant. Anti ta biyo bayana tana ce min wai kar in damu da shi. Haka hankalinsa yake. Ban ma tanka mata ba don a tunanina ai sai ka damu da mutum ne sannan al'amuransa suke damun ka. Sai da muka shimfiɗar da Muklis sannan na mata sai da safe na wuce ɗakina. Cikin mintuna 15 na gama duk shirin da zan yi na kwanta barci. Washe gari aka fara bikin gidan su Anti Shafa. Tun da safe ta tafi, ni kam ko wajen bikin ban leƙa ba. Momi ce ma ta je. Ina gida da yamma malamin da ke koya min karatu ya zo ya ƙara min. Lokacin Momi ta dawo muka shiga kicin muka girka jollof, macaroni da fried chicken. Muna girkin nake tambayar Mama Saude. Da yake kwana 2 ta sha rashin lafiya don haka suka maida ta ƙauyensu. Ta ce ai ta ji sauƙi tuni, Daddy ne ya ce ta yi zamanta a can kawai. Na gyaɗa kaina. Ni kaɗai ce a cikin falon lokacin da Anti Shafa ta dawo. Na yi mata sannu da zuwa ta ce tare muke da Haris wai yunwa yake ji. Allah ya sa akwai abinci. Na kalli dining na ce akwai, sai dai ban yi tunanin zai ishe ku biyu ba. Ta ce no, ni na ci abinci a gida. Shi ne wai ba zai ci abincin biki ba. He can be picky about foods sometimes. Na taɓe baki na ce shi ya sani ai. Anti ta yi murmushi tare da juyawa don yi mishi iso. Ni kuma na leƙa ɗakin Momi na faɗa mata. Ina dawowa falon yana zaune a ɗaya daga cikin kujerun falon. Muklis yana cinyarsa. Yaron yana gani na ya sauka daga kan cinyarsa ya rugo ya rungume ni. Na tare shi ina dariya na ce, mun shirya yanzu kenan. Anti ta ce, dama shi ai kwana ɗaya ake sabo da shi. Saboda idon anti ne ya sa na kalli sashen da Haris yake. Sannu kawai na ce da shi, ban tsaya jiran amsawarsa ba. Na wuce dining na yi serving ɗinsa abinci a plate. Na kai gabansa na ajiye. Na koma na zauna na ja Muklis jikina ina jinsa da hira. Ya kalle ni ya ce, ‘yan mata, baki bani ruwa ba. Sai da na kalle shi kafin na tashi. Kicin na je na ɗauko ruwa mai sanyi a fridge na kawo na ajiye masa. Ya ce, sorry, bana shan ruwa mai sanyi. Na cije leɓe tare da ɗauke gorar ruwan. Na je na canza masa da mara sanyi na kai masa. Ya sake kallo na ce, babu da lemu ne haka kamar Fanta ko? Zuwa lokacin na san cewa he's doing it on purpose. Ban ko kalle shi ba na koma na zauna abina. Ya kalli anti ya wani lanƙwashe murya. Anti, lemo nake so. Ta ce, bari in ɗauko maka to. Wanne kake so?
Ya yi saurin cewa, "No, no, aunty, da girman ki, ki ɗauko min lemu, haba, bari yarinyar can ta ɗauko min mana." Ban san lokacin da wani irin murmushin takaici ya subuce wa fatar bakina ba. Lallai ma Haris, wai yarinya. Anti da bata kula da game ɗin da yake bugawa ba, ta tashi tsaye ta ce, "Ummi, dan Allah taimake shi da lemu. Bari ya rage kayan jikina." Ta shiga ɗakinta, ni kuma na ci gaba da wasanni na da Muklis. Kallo na ya ce, "Baki ji abin da sis ta ce ba ne? Ki bani lemu." Ban kalli sashen da yake ba na ce, "The kitchen door is over there." Na nuna masa da yatsana. "Za ka iya zuwa ka ɗauka da kanka. I'm not someone that you can be ordering around. Ni kuma in biye maka kamar wata 'yar aikinka." Ya wani irin murmushi tare da shafa gefen wuyansa. "Seems like you are." A zafafe na jefa masa harara. "Hey, watch your mouth." Ya tsuke baki yana jifa na da wani irin kallo. "If not, ki raba ni da shi." Tsaki kawai na ja, na kau da kaina gefe, dan na kula da neman magana ne kawai yake yi. Anti ta fito daga ɗakinta ta zauna a gefen Haris. Ganin yadda nake jifansa da harara, ta dube shi cike da tuhuma ta ce, "Me ka mata, Haris?" Ya kalle ta kafin ya kalle ni cikin ɗage gira. "Me ne miki?" Tashi kawai ne na bar musu falon, dan na kula idan na zauna Haris zai iya sawa in zage shi a gaban yayarsa. Abinda bana so kenan. Ɗakina na koma na fara chatting. A Facebook na ga wani page da wani daga cikin friends ɗina ya liking. Hon Ibrahim Galadanci Official Fans Page. Cikin mamaki na shiga page ɗin, da gaske Abu ɗin ne a profile pic da aka ɗora. Abu ne ya saka wata shadda sky blue ɗinkin Abacha. Shaddar ta matuƙar yi masa kyau, kwarjininsa da kyawunsa sun fito kamar ka kira shi a hoton ya amsa saboda yadda hoton ya ɗauku sosai. Na ƙura masa idanu na ɗan lokaci kafin na janye kaina. Jikina ya wani irin sanyi wadda ganin hoton Abu da na yi yanzu ya haddasa min. Sai kuma wani tunani da ya ɗarsu a raina. Kenan Abu har yanzu yana kan bakarsa akan fitowa siyasa? Ni da na ji shiru kwana 2 ban ji zancen ba. Na yi zaton ko ya haƙura ne, ashe bai haƙura ba kenan. Idan har na aure shi, sai dai in janye ƙiyayyar siyasa da na sa wa raina. Kenan zan zama matar ɗan siyasa? Murmushi nake yi kamar wata doluwa da na yi wannan tunanin. Na sake janyo wayata na yi liking da page ɗin. Ranar haka na ɓata lokacina wajen saving ɗin pics ɗin Abu da suka cika page ɗin. Sai wajen ƙarfe 12 na kashe wayar na kwanta. Sati 2 tsakani muka koma makaranta. Ba wani ɓata lokaci muka shiga lectures ba sauƙi. Ramla tuni ta dawo, muka haɗu da sauran abokanmu muka fara karatu ka'in da na'in ba sassautawa. Wajen ƙarfe 5 na dawo daga makaranta. Mai adaidaita ɗin da na yi shata ya ajiye ni a ƙofar gidanmu. Na fito ina ƙarewa motar da ke fake a ƙofar gidanmu kallo. Ɗan siririn tsaki na ja sanin mamallakin motar. Haris ne. Kwana 2 ya maida gidanmu kamar wani gidan zuwansa. Ya saba da su Momi da Dadi sosai cikin ɗan lokaci. Sau tari idan bai je gidan ba, za ka ji Momi tana ta jajensa. Yayin da a gefe guda har zuwa lokacin mun kasa getting along da shi. Haris yana da yawan tsokana. Ni kaina wani lokaci idan yana tsokana ta I couldn't resist murmushi. Duk da is hardly in Dara. Matsalar Haris ɗaya zuwa biyu, girman kai da son showing off babansa mai kuɗi ne, kuma yana karatu a ƙasar waje. Gashi bai iya magana ba. Magana duk yadda ta zo mishi zai kwaɓa wa mutum ne, ya yi gaba abinsa. Duk da dai na fahimci hakan a jininsa yake, but still ni fa san mutane masu halayen Haris ba su cikin 'yan kayana. Kuɗin mai adaidaita na ciro na bashi na wuce cikin gidan. Sanye nake da wando jeans pencil da skirt mai tsawo wanda ya sauka har ƙuguna. Na ɗora baƙar rigar kimono a kai. Tana ɗaya daga cikin tsarabar da Anti Shafa ta kawo min. A hankali na yi sallama na shiga falon. Haris na zaune a kan kujera ya baje shi da Muklis suna shan tangerine. Gaba ɗaya sun lalata wajen da ɓawon lemo. Yana gani na ya saki murmushi tare da ɗaga min hannu. "Hi." Harara na jefa masa na zauna akan kujera. Ina ƙoƙarin ɗaukar Muklis da ya zo min oyoyo. Na buɗe jakata na ciro chocolate ɗin Milk Dairy. Na fasa na miƙa masa. Haris bai daddara da hararar da na jefa masa ba ya ce, "Chocolate aka kawo mana yau? A miƙo min nawa to." Ko kallonsa ban sake yi ba. Momi ta fito daga kicin hannunta ɗauke da gorar ruwa. Ta miƙa min na amsa tare da ɗaukar Muklis daga kan cinyata. Tana ganin chocolate ɗin a hannunsa ta fara mita. "Ummi, na hana ki ba yaron nan chocolate da sweet, amma kin ƙi. Kina so ki lalata wa yaro haƙora tun yanzu ko?" Na ce, "Momi, babu abin da za su yi masa yanzu. Bayan haka ma, ai idan ya girma zai zub da haƙoran wasu su fito ne ko?" Ta harare ni, "Allah ya shirya min ke Ummi. Ban san yaushe za ki girma ba." Haris ya tsumul ya ce, "Momi, kin san wauta irin ta 'yan fari sai a hankali. Musamman ma ita da abin ya haɗa mata biyu. Ga faranci ga autanci." Kallonsa ne cike da takaici. Na ce, "Wai dan Allah me matsalar ka da ni ne, Haris?"
Bana shiga harkar ka, ka daina shiga tawa fa. Ya wani rausayar da kai innocently, "Haba Ummi, mene miki? Daga faɗar gaskiya?" Tashi ne kawai na ɗauki jakata na shige ɗaki. Kayan jikina na cire, na duba lokaci. Na ga da saura kafin a kira magariba, don haka na fita. Tuni Momi ta gama girki, don haka na joining ɗinsa a kallon da suke yi. Momi na tambaya ko ina Anti Shafa. Ta ce ta je gidansu ne yini. Mom ta miƙo min tangerines masu kyau a ɓare, a shirye suke cikin plate, ta ce Haris ne ya kawo musu. Na saci kallon inda yake zaune, idanunsa fes suna kaina. Muna haɗa idanu, ya kanne min ido ɗaya, da sauri na janye kaina na ɗora su akan Momi. Ina kwance ina sana'ar chatting. Na ga wata sabuwar namba ta turo min comment akan hotunan da na ɗora akan status ɗina na WhatsApp. Kayan da na saka ne ranar, na yi murmushi, hannuna ɗauke da mug ɗin kofi. Cewa aka yi, "You look so cute and gorgeous, Nafisa." Na ɗan yi frowning tare da tura "Who?" Ba a ɗauki lokaci ba sai ga reply. Hoton Haris ne ya wani kashe ido ɗaya yana murmushi. Da alama a lokacin ya ɗauke shi, tsaki na ja na tura masa, "What?" Bai turo amsa ba, na taɓe baki na ci gaba da chatting ɗina. Waya na ta yi ƙara, namba ce, duk da haka ban fasa ɗauka ba. Ina kara ta a kunne, muryar Haris ta doki dodon kunne na. Ba a taɓa jifana da kalma mai muni a rayuwata irin wannan ba, amma na ji daɗin sunayen. Ban sani ba, ƙila na cancance su ne. Na yi rolling idanuna kamar yana gabana na ce, "Me na kira na da daren nan?" "Just manta kawai, amma you seems to be avoiding me tunda na shigo rayuwarki, Nafisa, why? Or maybe are you afraid to fall for me?" Wata mahaukaciyar dariya na saki har ina ƙwarewa. "You are not my type, Haris. Rashin zama kusa da kai da bana yi. Avoiding ɗinka nake yi. Ba ko tsoron faɗawa tarkon son ka ba ne. Wani shirme ne kake faɗa?" Ya ɗan yi shiru, cikin raina na ji babu daɗin maganar da na masa. Sai dai Haris yana shigar min hanci da yawa. I really want to get rid of him. Gyaran murya ya ce cikin murya mai sanyi kamar ba tashi ba. "And I promise to become your type, Nafisa. I promise you that. No challenge you there." Bai jira amsa na ba ya kashe wayar, ya bar ni da waya a hannuna baki a buɗe, cike da mamakin maganganunsa. Washe gari sai ƙarfe 9 na kwanta. Na fito daga ɗakina cikin shirin makaranta, saboda ranar sai ƙarfe 10 nake da lecture. Na wa Momi da Anti Shafa sallama na fita. Shiru-shiru ina tsaye a bakin titi, babu alamun wucewar abin hawa. Na ƙara hangar tsawon titin da zai sada ni da babban titi inda zan samu bus. Na tabbata idan na ce sai na fita bakin titi zan makara ne. Na ƙara duba agogon hannuna, ƙarfe 9:30 ta wuce. Na ɗan yi siririn tsaki tare da ɗaga kafaɗata na fara tafiya ina tuhumar kaina. Dalilin da ya hana na ajiye direba kamar yadda Daddy ya so tun farko. Ni kuma na ƙeƙashe ƙasa na ce a'a. Motar Haris kawai na gani a gabana kamar wanda aka jefo daga sama. Ya tsaya a daidai saitina tare da zuge gilashin motar ya leƙo da kansa waje. "Will you mind a lift, 'yan mata?" Ban tsaya neman magana ba, na zagaya ɗaya gefen na shiga. Ya ja mota muka fara tafiya. Sai da na ja lokaci sannan na ce masa, "Ka tashi lafiya?" Murmushi ya yi, "Kamar yadda kika tashi." Daga haka ya ja bakinsa ya shiru har muka iso makarantar. Ba ƙaramin jin daɗin hakan na yi ba. Yana yin parking na buɗe murfin na fice. Ɗan duƙawa ne ina kallon sa yayin da shi ma yake kallo na. "Thanks." Thumbs up ya min da hannunsa. "Always, baby. Yaushe za ki gama lectures ɗin?" "4, insha Allah." Na ce masa. Ya ce, "Idan na samu lokaci zan biyo in ɗauke ki." "No, you don't have to do that, please." Bai amsa ba ya tashi motar ya tafi. A hankali ni ma na juya na tunkari hall ɗin da za mu yi lecture. Ƙarfe 4 daidai muka fito daga lecture ɗin da muka yi. Ni da Ramla muke tafi a hankali, cewar ta sai ta raka ni bakin gate. Muna gab da fita daga parking lot kawai muka ga tsayuwar mutum a gabanmu kamar daga sama. Munir ne. Na ɗaga idanu na kalle shi a hankali. Tunda abin nan ya faru ban ƙara waya da shi ba. Haka tunda muka dawo school ba mu taɓa haɗuwa da shi ba. He was still the same Munir kamar yadda na san shi. Dogo, wankan tarwaɗa. Ramla ta jefa masa wata irin harara. "Lafiya malam, za ka tare mutane a hanya?" Bai kula da ita ba, idanunsa na kaina, ya kira sunana cikin sassanyen muryarsa, wadda a da nake jin ta tamkar busar sarewa, amma a yanzu jinta na yi kamar kukan jaki. Ya ce, "Nafisa, dan Allah za ki iya bani minti 5 mu yi magana?" Ramla ta yunƙuro za ta yi magana, na yi saurin dakatar da ita. "It's okay, Ramla, zan ba shi wannan, I will talk to him." Ta kalle ni sosai kafin ta ɗan matsa gaba, ta ba mu waje. Na kalle shi a tsaitsaye, "So, me kake son faɗa min, ango Munir?" Na faɗa sarcastically. Ya ce, "Nafisa, I'm really sorry akan abin da ya faru that night. Sai daga baya na fahimci I acted rudely. I'm sorry. Ba niyya na kenan ba in tozarta ki." Ban na yi saurin katse shi.
Kaga Munir, idan akan waccan maganar ce, kada ka damu, komai ya riga ya wuce a gurina. Sai daga baya na fahimci kuskuren da na yi, na maƙalewa wanda baya so na. Kai, ni sai daga baya ne ma na fahimci ashe ba son ka nake yi ba, burge ni kawai kake yi. Ni kuma da yake I was stupid then, I thought it was love, ashe it wasn't. Fuskarsa ɗauke take da wani irin expressions wanda ya kusa saka ni dariya. Daga ganin yadda ya yi, bai ji daɗin maganar da na yi ba, ko yana tunanin da na gan shi zan zube a gabansa ina roƙon sa ya aure ni ne. Ya kalle ni da fuskarsa cike da damuwa. "Nafisa, will you please give me a second chance? Na yi miki alƙawarin zan kasance yadda kike so in kasance. Wallahi sai daga baya na fahimci cewa ina son ki. Please ki bani wata dama." Ga mamaki na, maimakon farin ciki sai na ji zuciyata ta yi wani irin baƙi. Lallai ma Munir, ni zaka raina wa wayo? Fuska na haɗe na ce, "Munir, ka riga ka yi wasa da damarka, in which I am very grateful for that. Don haka tun wuri ka je ka rungumi amaryarka kafin kwaɗo ya maka ƙafa. Ita ma ka rasa ta. All the best." Na zagaya ta gefensa na wuce. Da sauri ya tari gabana, "Please Nafisa, just a second chance. I know you love me and I know that you didn't get over your feelings for me." Cike da wani irin jin haushinsa da kuma kaina ma gaba ɗaya na ce, "Feelings? Munir, yaudarar kan kake so ka yi. I don't love you anymore." Na faɗa cikin ɗaga murya, amma da alamu ko kaɗan maganganuna ba su shiga kunnensa ba. Ƙoƙarin matsowa gare ni ya fara yi, da sauri na ja da baya. Just when he was about to take another step closer, na jiyo muryar Haris daga bayanmu. "Nafisa, my love." Ka ji ƙarfin hali, ta ina Nafisa ta zama your love? Bari mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.